Sabuwar rigima tsakanin shugaban 'yan ta'adda, ma'ana dai Bello Turji, da kuma waɗansu manya-manyan jigajigai a cikin arewacin Najeriya, wanda ya haɗa da Malam Murtala da kuma shi kansa ɗan Bello, wanda aka fi sani da Bello Galadanci, shahararren ɗan gwagwarmaya akan irin ta'addancin da ake aikatawa a ƙasa Najeriya da zaluncin da shugabannin ƙasa Najeriya suke aikatawa. Mai ƙoƙarin wayar da kai, wanda ya bayyana hakan a firar da suka yi da Arewa 24, ya bayyana menene makasudin shi ma na ƙara fara bayyana wa duniya cewa ga irin abin da shugabannin Najeriya suke yi domin yawa warkarwa da mutane talakawa cutar da take ransu ta tsoro a dangane da abin da shugabannin Najeriya suke aikatawa. Wanda sai muka ji wata magana sabuwa a dangane da wani sabon bidiyo yanzu da Bello Turji, shahararren ɗan ta'adda, ya saki, wanda yake bayyanawa da cewa ɗan Bello Galadanci ɗan Daudu ne. Haka zalika ba shi da wani abu da zai iya aikatawa a kansa, wanda kuma ya kalubalanci shi kansa babban malami, shahararren malami na addini, wa'ana dai Malam Murtala, wanda har ya kira sunan Christopher Musa akan cewa dan Allah da ya bashi dama akan ya shiga cikin dajin domin ya je ya ga irin uwar da zai tsinana a cikin dajin. Lalle da ya gane shaye ruwa ne. Wanda kuma ya ambaci sunan shi kansa malamin nan Sheikh Malam Pantami akan cewa Pantami ma matacce ne baki ɗaya. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jijjin fashin baki akan wannan lamurruka da shi Bello Turji yayi, ma'ana dai bayanan nuka da yayi a yau sabon bidiyon nasa, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Kannywood TV ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika yau yau ɗin nan shahararren ɗan bindiga daɗi, ma'ana dai Bello Turji, ya saki wasu sababbin bidiyoyi a dangane da kan mutanen da duk suka tsone masa ido a cikin ƙasa Najeriya, haɗe da kama waɗansu da zamanin yana neman kuɗin fansa. Nan take aiko dai Malam Murtala ya hau kansa da maganganu, ce mun tabbatar da cewa duk ta'addancin da kake aikatawa a cikin ƙasa Najeriya, shugabannin ƙasa Najeriya ne suka ɗaure maka gindi, wanda ya haɗo da shugaban tsaro na ƙasar Najeriya baki ɗaya, ma'ana dai Bello Matawalle, wanda ya ce Bello Matawalle ya ce zai a bashi dama zai iya kawo ƙarshen kwaɗon wani lokaci, a bashi sati ɗaya. An bashi wa'adin sati ɗayan sai dai, amma shi kuma kwanansa ɗaya abin tur abin Allah wadai a cikin jihar Sokoto, wanda ya sake naɗa mota sai ya koma inda ya fito, Abuja. Babu wani abu da za a iya muku sai dai ni idan ka isa, Bello Turji, ka bayyana min asalin inda kake a zaune, ka ga yadda za mu kare da kai. Zan kwashi ɗaliban ilimi mu zo mu da kanmu za mu kamo ka, mu zo kuma mu ba da kai a aikata ma hukunci irin wanda ya kamata a aikata ma, kamar yadda kake zartawa da mutane hukuncin da yake a irin kotunka da ta samu ma na adalcin kanka da kanka, wajen kama mutane ka ce sai an ba kuɗin fansa, ka zalunce su, ka dake su, ka ci zarafinsu, wasu ma ka kashe su. Wannan abubuwa duk da kake yi abu ne irin wanda yake jakai tumakai su suke yi. Aiko dai Bello Turji ya ji bidiyon nasa, wanda nan take shi ma ya dora da nasa bayanan. Bello Turji ya ce malamin ga irin ku da yawa, idan dai har muka tuno da Fantamu rigayi Fantamu, domin marigayi za mu ce da shi don ya ce kada Allah ya kawo lokacin da ana zalunci a ƙasa Najeriya zai ja bakin sa ya shiru. Kuma duk wani malami da ya kasance yana bin bayan siyasa to ɗagutu ne. Ya kafirta duk waɗansu malamai da suke bin goyon bayan siyasa, sai aka kira shi aka yi mai minista. Nan take kuwa Ali Isa Pantami ya shiru. Kaga kenan shi yanzu matacce ne kuma kafiri. To kai ma hakan kake, idan zaka samu wani abu a cikin wannan gwamnati zaka daina zagin ta da mu da gwamnatin baki ɗaya, zaka ban mu marin mu ta sha iska. Idan kuma ka ce ka shirya yin faɗa da ni, ina roƙon mai girma Christopher Musa, shugaba mai adalci, shugaban sojawan Najeriya, da ya baka wani mukami ko da a ce na 'yan bijilantin ne, ka shigo cikin dajin ka ga yadda za mu kare da kai. Wannan ƙalubale ne gare ka kyauta. Wanda Bello Turji, shahararren dan ta'addan, shine ya kalubalanci malamin, yake cewa in ya isa ya shigo cikin dajin ya ga yadda za su kare da shi, shi ma ba zai taɓa ɗaga mai kafa ba a dangane da irin ayyukan da yake gudanarwa na operation akan al'umma, wanda ce shi ma sai ya ga cewa ya kawo ƙarshen sa. Sai dai ba iya nan ne sharaɗin nasu da kuma irin cika bakin nasa ya ƙare ba, sai inda ya taɓo wannan shahararren na arewacin Najeriya, wanda yake shahararren ɗan gwagwarmaya wajen tsage biri hawutsiya, wajen bayyana cewa zai wayar da al'umma kai, wanda kuma da aka yi fira da shi ma a Arewa 24 ya bayyana cewa shi wannan ra'ayinsa ne tun yana yaro da ya taso yana matashi. Lalle babu shakka dan Bello ya taso da kishin al'umma, dan Bello ya taso da son al'umma, dan Bello ya taso da son wayar da al'umma kai da za su fita daga kangin bauta da irin azaba da wahala da ukuba da shugabannin Najeriya suke aikata wa talakawan Najeriya. Akan haka fa yake wayarwa, ba wani laifi ba. Abinda dan Bellon ya ce kenan a wannan lokaci. Sai dai kuma Bello Galadanci a yanzu haka ya shiga hannun A Bello Turji, yanda Bello Turji yanzu haka ya fara maganganu a kansa, to lalle fa babu shakka akwai matsala, sai dai fatan Allah ya kare. Duk da cewa shi Bello Galadanci ya girmi hukumar Najeriya ma, ballantana wai a zo kan wani Bello Turji. Dan mun kuwa Bello Turji a yau ɗin nan, saboda ya rasa yadda zai da shi, ya kira shi da karen maguzawa. Haka zalika ya kira shi da cewa dan daudu, dan daudu ne, ba shi da wani aiki sai yaɗa labarai akan yadda za a kawo ƙarshen su. To in yana da zumma, shi ma ya zo ya tayi shi gaba da gaba ya faɗi maganganun da yake yi. Lalle Bello Turji ya kasance babban ɗan comedy, ko kuma mu ce babban ɗan wasan kwaikwayo, sai dai kuma an ce dukkanin abin da ya fa yake hukuma ce ta ɗaure mai gindi, shi yasa duk yake aikata abubuwan da yake aikatawa. Tunda Bello Turji yau shine zai sa a mai bidiyo domin a bayyana wa al'umma cewar ga inda yake, ga kuma abin da yake aikatawa, ga shi kuma abin da yake buƙata, babu tsoro, babu wani abu, kuma ya kira waya ya waya da ita a ƙasa Najeriya. To shi Bello Turji a yanzu haka bai da wata damuwa in bacin kawai ci gaba da cutar da al'ummar ƙasa Najeriya, ana ji ana gani. Sai dai a yanzu fa, kamar yadda gwamnan Katsina ya bayyana, ya ce lallai fa babu shakka dukkanin wani ɗan Katsina, bai cire babba da yaro ba, kowa ya mallaki bindiga domin kare kansa. Domin yana ganin wannan shi kaɗai ne zai kawo ƙarshen abin da ake aikata masa a cikin jihar ta Katsina, wanda malamai ma suke ganin hakan yayi daidai, wanda a yanzu haka ma 'yan sa kai suka fara mallakar bindigu nasu na kansu. To saura al'ummar gari, lalle akwai ɗauki ba daɗi a nan gaba tsakanin 'yan ta'adda na ƙasa Najeriya da kuma talakawa, tun da dai ransu ya gama ɓaci. Sai dai an ce kuma dukkanin wata wuta da fa ake ganin tana tasowa daga gwamnati ce take tasowa, ma'ana dai daga shugabanni. Su ne waɗanda ba sa son a zauna lafiya, su suke ɗaure 'yan ta'adda gindi, su suke ba su makamai. Dan ta'adda zai fita wata ƙasar ya je siyo makami ne? Dan ta'adda ta yaya ne zai fita daga nan ƙasar ba tare da an tattace shi ba idan ma yana da ido a waje? Dan ta'adda ta yaya zai iya harba makami ba tare da an nuna mai yadda za a sarrafa shi ba? Bidiyoyin aka turo masa a waya suke gani, wa ya turo musu? Ta yaya ne ma za su koya? Kawai dai wannan renin hankali ne kawai. Waɗanda ma suke ba wa 'yan ta'addan horo, a yadda wata majiya ta bayyana, an ce sun mafi waɗanda suke ba wa sojojin Najeriya horo, domin yadda suka iya harbi abin zai ba mutum mamaki wanda ya gani da idonsa. To mu dai wannan sai dai mu ce Allah Ubangiji ya shige mana gaba, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci da cin zarafin al'umma da ake a cikin ƙasa Najeriya. Amma a yanzu haka Bello Turji ya nuna bai da nadama, domin ko a yau ɗin nan akwai waɗansu mutane guda biyu wanda ya kama, kuma ya tabbatar da cewa in ba a bashi kuɗin fansarsu ba, to fa lalle babu shakka sun tashi daga aiki, wanda har yasa suka yi magana ya ce ku bayyana musu, ai an ga yadda aka yi da Sarkin Gobir, to wallahi kamar yadda aka yi wa Sarkin Gobir haka za mu gana muku bakar azaba, kuma sannan mu raba ku da rayukanku. Kuɗin fansa muke buƙata miliyan 30, in ba a kawo miliyan 30 ba an sai da rayuwarku. Wannan shine abin da Bello Turji ya faɗa. Ya ce shi kisa ana mai daɗi saboda shi ma zaluntarsa aka yi. Wannan shine bayanin Bello Turji a duk lokacin da wata ƙura ta taso. Sai dai kuma malamin nan fa, Malam Murtala, ya kalubalance shi akan wannan magana, domin ya ce gaskiya gaskiya Bello Turji ƙarya yake, ba inda aka zalunce, kawai yana wannan abu ne bisa sharaɗin zuciyarsa. Sai dai kuma Allah zai kawo ƙarshensa nan ba daɗewa ba, kuma shi ma yana ganin yana da yadda zai kawo ƙarshensa. In dai Bello Turjin ya bayyana inda yake, to falle ya sani akwai ɗauki ba daɗi tsakaninsu. To masu mu na yau da kullum, da wannan muke so mu ce ku yi mana afuwa, ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Kannywood TV, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.